Kishiyata. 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 Kishiyata.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
Shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Wallahi ranka ya daɗe, Sassauci Islamic medicine ya yanke a kasuwa ba shi.
Ya za a yi a ce maganin da iyayena suke amfani da shi mai sassauci da nagarta kamar wannan maganin, a ce an neme shi an rasa a cikin kasuwanni?
Wanda Sassauci medicine ɗin nan iyayenmu shi suke amfani, ƙannanmu, kakanninmu da dukkanin al'ummar musulmai.
To ai ni ma shi nake nema.
To alhamdulillah, Allah bai.
Sassauci muke so.
Sassauci shine mafita.
Sassauci muke so.
Albishirinku, abin nema ya samu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
A'a kaga, dan Allah ai shiru, kowa zai faɗa.
To.
Ni dai alƙawarinmu da muka yi da kai, maganin istimina'i ɗina shi zaka bani.
Ina alƙawarinmu? Tun ran nan kace mun zaka bani maganin haihuwan nan ba shi. Ka taimaka man.
Karki damu. Karki damu, insha Allah.
Ye, alhamdulillah, sassauci.
Al'umma da dama ba su san menene istimina'i ba, ballantana su san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, sa'an nan idan ya yi ƙarfi yana hana aihuwa a jikin ɗan adam. To akwai maganinsa ingantacce, muna ba da shi a cibiyar mu ta Sassauci. Ana amfani da shi tsawon sati 2 kacal a rabu da cutar.
Bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da ingantaccen maganin HIV, ma'ana kanjamau, kuma ana amfani da shi tsawon wata 3 insha Allahu, in dai an sha ana samun waraka.
Sa'an nan masu fama da matsalar cutar olsa, ana amfani da maganinmu na olsa cikin sati 2 kacal a rabu da cutar olsa bi iznillah.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Bauchi, Sokoto, da Niger.
Kano, Lagos, Maiduguri, Cote d'Ivoire
Sassauci Islamic Medicine cibiya don haɗa magunguna. Sassauci ce ke muku sallama.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Wai sai bi na kake, me haka ne?
To so nake magana da kai, me ba zan yi magana da kai ba?
Magana da kai?
Eh.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, bari ka ji na gaya ma. Allah sai ka bar gidan nan.
Kaga, kai fa baka neman zaman lafiya a gidan nan.
Ba zan nema ba.
Okay, ka kori tsohon mai gadi. Shi ma wannan korar da aka yi masa da haɗin bakinka.
A'a, to Bado ai rashin gaskiya yi. Abinda Bado ya shuka a gidan nan shi ya je ya girba. Kai bari ka ji na gaya ma fa, billahi allazi dama zargin ka nake. Bari ka ji na gaya maka, tun da Hajiya ta fita tun jiya bata dawo ba. To wallahi zargin da nake da haɗin bakinka. Allah.
Okay, shari zaka mun?
Shari wani
Ai ni na fi ka zama daram a gidan nan. Ko da tuƙi ko ba tuƙi ina nan daram, kai ne zaka yi waje.
Ma wani munafunci zaka abun nan. Bari ka ji na gaya ma, da tun farko lokacin da zaka yi direba a gidan nan haka aka ce wani wada aka kawo. Ni na ruwa na tsaki a ciki na ce a'a bawan Allah nan in dai aka kawo shi Hajjaju ko kuma Alhaji na ce aka dinka bashi zakami yana sha zai dinga tsawo kaɗan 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 ka ƙara tsaho.
Bai maka matsayin ne? Bai maka matsayin, bai maka ba?
A an bai maka ba ni sai a samu zakami a daka ma ka dinka sha.
To alhamdulillah, haka dai Allah ya so gani ko? To za a ƙara ne?
Eh?
Za a ƙara ne? Hakan bai maka ba?
A ƙara ka?
Eh.
Zo to.
A'a ai.
A'a zo in ƙara ka.
Zo mu haɗa kai.
Zo mana.
Ai zuwa za ka yi. Ka san dai ni ba sa an
Ni kake daga?
Ka dai san na ƙarfin ka.
Alhaji na zuwa. Alhaji zo mai faɗa a gaba saboda ke Alhaji.
Ai ba a gaban
Kaka ka da ni tsaya ina zuwa bari in shirya da Allah.
Wai ake Dama ina jin haushi da gidan nan.
Alhaji. Allah ya haƙuri ka ji.
Alhaji sai haƙuri. Kuma kar ka samu damuwa. Domin duk abin da Hajiya ta faɗa sirranta ne. To mu kuma aikin ya gaji kiyaye sirrikan al'umma. Don haka ba wanda zai ji. Na tabbatar maka da wannan.
Haka ne. Ranka daɗe, ai ba komai. Saboda duk abubuwan da ta ba ta faɗa munanan ayyukanta ne ta fallasa. Amma ni gaskiya ban ma damu ba. Komai.
Allah ya sauke. To yanzu na sa a kai ta asibiti. Kuma akwai takardun da ka saka hannu a nan tare da mu. Na sa kuma a kira shi mai gadin naka.
Domin akwai buƙatar mu ji, tunda an ce shi wancan Bado shine suka fita tare. Yawwa, to akwai buƙatar mu kira shi don mu sami cikakken jawabi a kansa.
Tun da tare suka fita. Haka ne, gaskiya kenan, gaskiya kenan. To babu komai, na gode ƙwarai. Bari in ɗan ba da abin da za a yi.
Dala ya haƙuri. Ka fashe ba, kar ka damu.
A'a, ai ni kyauta ne kawai zan muku, amma ba wani abu ne na nema ba ai.
A'a, ai ana yin albashi. Ai ba magana a karɓi kuɗi. Saboda mu ana biyan mu albashi. Kuma aikin da muke yi don al'umma muke yin sa. So babu dalilin da zai sa a ce dan mun taimaki mu mutum aikin sa ana kuma biyan mu ya zamanto kuma mun karɓi wani abu da shi ba daidai ba ne. Shi sa mai girma IG na ƙasa da mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar mu kullum ke ƙara gargaɗar al'umma, ku daina ba da kuɗi a police station da tunanin wai an taimake ku. Aikin mu ne da 'yan sanda mu taimake ku. So babu wanda dalilin zai sa mutum ya ciro kuɗi zai ba mu. Kuma da ƙarshe daga wasu sai fita suna cewa ai sun ba 'yan sanda kuɗi sun yi kaza, sun ba 'yan sanda kuɗi sun yi kaza. Ba mu haka, ba daidai ba ne.
Allah sarki, gaskiya ne.
Idan Allah kaɗa sake a wani gurin gaba kada samu matsala.
A'a, babu damuwa, babu damuwa.
Aha, masha.
Ai tunatarwa ne, na gode ƙwarai.
Abba, na ce yanzu asibitin kenan za a kai ta ko?
Na mahaukata ba?
Ɓangaren mahaukata kuma, Abba.
Ƙwarai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba, hauka take yi ne?
A to kai a ganinka mai hankali zai yi abubuwan da take yi? Alhaki ne ya mai da ita mahaukaciya.
Abba!
Ka daina ƙoƙarin kare ta. Mahaifiyarku ta aikata abubuwa masu muni a rayuwarta. Sai dai kawai ku taya ta da addu'a. Ni dai na san na yi mu'amala da bokaye da malaman duba, amma ban taɓa cutar da wani ba. Duk abin da nake yi, ina yi ne don na gyara siyasata, don na samu matsayin da nake nema, kuma na yi wa kaina katanga daga azzaluman da suke neman cutar da ni. Amma ta bawa, ta bawa, duk ka kira ƙannenka ka faɗa musu, ta yiwu ba za ta kai gobe ba.
Abba, Abba, cewa fa kai ba za ta kai gobe ba. Kawai dai mu ta addu'a Allah ya ba ta lafiya.
Baka ga yadda ta yi wa kanta jina-jina ba ne? Ka kira su su same mu a asibiti.
DJ! Ai ta kiran mutum kamar kurma. DJ!
Na'am. To, ku taho.
Oh, kuna ciki ashe.
Muna ciki.
Yauwa, na gama komai.
To, Hajiya, kin shirya zaki tafi asibitin ne?
Zan wuce asibitin yanzu, da Allah a gyara gidan nan, a gyara kicin sosai don yayi datti.
To, amma Hajiya, ni ma ina son zan je in kai yaran nan asibiti wajen babansu saboda sun dame ni, in kai su je su ga mahaifinsu.
Hai shikenan, ki shirya su sai in kai su.
Eh? A'a. Gaskiya ba zan iya ba da yaran nan a ki tafi da su ba saboda waɗannan yaran amana ce a wurina, kuma mahaifinsu ya bani, ya danƙa min amanarsu a hannuna.
Ban gane ba, kamar yaya? Saboda ni muguwa ce kina tunanin na tafi hanya zan zubar da su ko kuma zan watsa su a titi mota ta kaɗe su?
Ko ɗaya, abin bai kai haka ba, amma gaskiya ba zan iya rabuwa da waɗannan yaran ba.
Ikon Allah. Dijan zaki shirya su, ki shirya su kafin ki zo gidan nan, ni ce nake kula da yaran nan. Ni da kishi na ba abin da ya dame ni da yara, ba na taɓa yara, na san me nake yi. Duk ran da kiga na hantari yaran nan to baban su ne ya ɓata min rai. A'a. Ya Ahmad? Hello ya Ahmad. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Psychiatric kuma? Hajiya? Me ya same ta, me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asibitin mahaukata. DJ?
Lafiya?
Ku ɗauki kayan abincin ku je, zan je asibitin duba mahaifiyata. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Mahaifiyarki kuma? To ni kin ce in tafi asibiti. To ni na san asibitin ne? Ha!
Mama, kin ce za ki kira mana baba kuma ba ki kira shi ba.
Ki kira mana shi mu gaisa.
Zo nan.
Kishiyata.
Salamu alaikum. Alhaji, ina wuni? Ya jiki kuma Alhaji? To Allah ya sauwaƙa, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya sa ka fara ne Alhaji, Allah ya tashi ka faɗu. Yara ne daman suke son ku yi magana da su, su ji muryarka. To masha Allah, ga Usman. To Usman gashi. Kai ne babba ko?
Baba, ina wuni? Lafiya lau. Yaushe za ka dawo? To ga Aisha.
Hello Baba, ina wuni? Lafiya. Yaushe za ka dawo? To Allah ƙara sauƙi.
To Alhaji, Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Hello? Ya Ahmad, dan girman Allah ka nutsa ka faɗa min menene ya faru, me ya kawo wa Hajiya hauka, me ya haɗinta da hauka, me ya faru? An tabirki kuma? A'a, ai na kasa fahimta nufin to me za a gaya mata da zai kawo hauka, me ya faru? Ba matsala, ka san Jamilu shi ma yana asibiti. Da na shirya zan je amma zan bari kawai barin taho na in zo in ga Hajiya din. Tam sai na zo. Allah ya raji'un.
La ilaha illallah, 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 Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Habibti, me yake faruwa haka? Lafiya?
Yaya Ahmed ne ya kira ni yanzu ya ce Hajiya ba ta da lafiya, tana asibiti ɓangaren masu ciwon hauka. Mun shiga uku, me yake nema ya faru da mu? Laila ta mutu, Umma Bilki ta kore mu daga gidanta, ita kuma Hajiya yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Masha Allah. To, ai yanzu kawai ki ɗauko hijabinki sai mu sauri mu je asibitin. Insha Allah zai zo da sauƙi. Mu je ɗauko mayafi.
Wai me ka zauna yi ne tun ɗazu nake ta zaman jiran ka?
Ai kawo, saboda gajiyar hanya. Jiya na samu bacci mai nauyi. To na tashi tun daga asuba da na tashi na samu na dinga lazimi, na ci abincin nan ɗumaman nan ya yi mun. Ciki na ya sauka gaba kiɗe saboda yawan ambato da nake yi. Yanzu ma da zan samu ƙarin ɗumaman nan insha Allah na to zai daidai.
To ai wannan ragowar tuwo ma da ka gani na yara ne na sa aka ɗumama maka shi, su kuma na sa aka ɗan dafa musu taliya.
Ayo, taliya ai daidai kenan. Ai ta taliya za ta riƙe su, amma mu irin mu sai dumame. Dan da za a samu a ci yau da rana a sake buga irin wannan tuwon, ai da ba karama ba zai ba. Ai wannan miyar ta ba da ma'ana sosai kawo.
Safiyanu kenan. Yau kuma abincin mu ake wannan yaban? To, ka san dai ni zuwan nan naka na jiya.
Kwana ne ina mamaki.
Kawu, dan na zo cikin dare?
A'a, ba zuwan naka tsakar dare ba ne abin mamaki. Gani ne yau shekara nawa rabona da kai?
Ai bai daɗe, bai fi shekara ɗaya ko da bai ma kai shekara ɗaya ba.
To shekara 5 kenan. Shekara ɗaiɗai har guda 5. Tun da ka samu aiki a Kano, ka tafi baka taɓa yi mun ko da waya ba. Sai ni ne ma da na gaji da kewarka, na bi ka har can na sa aka yi sallama da kai. Ka fito min kana mammatsar idanu cewa wai kai kana bacci ma an riga an taso ka, ranka ma bai so ba.
Kawo kenan. Abu shekara da shekaru har yanzu ba a manta ba, irin wannan abu manta ake da ya haƙuri dai insha Allah dai.
A manta? Ai in maye ya ce ya manta, mai ɗa baya mantawa. Kaga, ka dai yadda cewa abin da kai mun baka kyauta ba.
Insha Allah za a gyara zumunci yanzu, insha Allah an saka dan ba za a gyara, Allah ya yarda.
Ka san dai na sha gaya maka cewa bai kamata a ce mutum duk inda ita fi ba a ce ya manta ya zubar da danginsa. Ka tuna fa da ni da mahaifiyarka mu biyu Allah ya bawa iyayenmu. Mun taso da ita cikin ƙauna da soyayya, amma tana mutuwa ka sa ƙafa ka shure komai.
Allah ji kansa, Allah gafarta. Ba kuma kawo ka taɓa ma abin da ya taɓa min ƙarshen zuciyata, amma insha Allah, insha Allah za a gyara zumunci yanzu in Allah yadda, yanzu aka saka ɗan ba za a gyara in Allah yadda. Insha Allah za a gyara. Allah ji kanta da gafarta mata. Da yanzu ka san dai ni ban da kowa, ban da wani kamar ka yanzu, ban da kowa, kai kaɗai ka rage mu a duniyan nan. Insha Allah za a gyara.
Yanzu ma baka san ko ƴaƴana nawa ba. Har na zo na ƙara aure duka gaba ɗayan ƴaƴan baka san su ba.
A'a, ai na san su, yaran ba Uzair ba ne da Muntari?
Guda biyu kacal ka sani. To ƴaƴana guda 8 riris a ƙasa suna nan, da ƴaƴan uwar gida da ƴaƴan amarya. Kuma wai kai ne kana matsayin ɗan uwansu, yaya ma a gunsu, amma duk ba wanda ka sani. Ta yaya zumunci zai ɗore a haka?
Ai kawo yanzu tunda Allah ya sa na zo, kuma wannan zama ya zo na dindindin, tunda na dawo nan gaba ɗaya ai da zama, to insha Allah zumunci yanzu aka fara. Na dawo nan ai gaba ɗaya.
Ka dawo ina? To me zai dawo da kai nan kuwa?
Ai kamar da na gaya maka jajir, ai gudun hijira na yi. Ita kuma hijira kaga ta samo asali tun daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ai hijira na yau.
Kai tsaya. Wannan hijirar taka da kake faɗa babu yadda za a yi ta zama irin waccan hijirar da kake faɗa. Ka dai sake tunani ka gaya mun lallai abin da zai saka ka dawo nan cikinmu da zama.
Ya subhanallahi. Kau ina maganar hijira an yi ta tun ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kuma ai ba wani bai kamata a sake samu wani bincike kuma akan wannan magana ba ai.
Kaga.
Astaghfirullah.
Ni na tabbata banza ba ta kai zomo kasuwa. Ka dai gaya mun abin da zai sa ka ce ka dawo nan da zama.
Wannan ita ce dai magana na gaya maka.
Assalamu alaikum. Ya Allah, duk bakin da ka tsaga, kai kake ba shi abinci a cikin taskar. Suna na Gambo. Ko da gwaji wannan sunan nawa ya gagara kai haye nasa. Dole sai an haɗa da tagwaye. Maganin cutar HIV da na sikila na kirki wanda yake amfani a gida ake samunsa. 'Yan maganin da suke cika baki a wannan maganin na HIV suke faɗin cewa za a warke a ƙasa da wata 3 da kwana 9 ko kuma ɗan ƙaramin lokaci. Da wannan kemikal ɗin suke amfani. Amfaninsa yana canja mutum jini ne ya gurɓata masa shi. Lokutan da suka ƙiyasta masa in ya ƙare, in ya je asibiti ya auna a ranar ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 idan ya koma ya sake aunawa zai ga ta dawo. Kemikal ɗin ya ɗan yi amfani na tsawon wannan lokaci. Cibiyar Almubarak ba ma ba da irinsa. Duk ƙarfin cutar sikila da tsananinta a jikin mai ita, idan ya sha wannan maganin yana rabuwa da ita da yardar Allah. Maganin yana da tsananin ƙarfi a jikin mai cutar sikila, ko da kariya ko normal, ko tana sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa.
Dar Allah in ya sha wannan maganin take ke kore cutar ta zama tarihi a jikinsa. Idan Allah ya halicce ka jininka AS ne, da yardar Allah in ka hau kan wannan maganin kana amfani da shi, jininka yana komawa AA da yardar Allah. Malama Ikilas, ya ɗanɗanansa yake?
Tabbas wannan maganin ba shi da ɗaci, ba zartsi, kuma ba shi da bauri. Kuma wannan maganin a duk jihohin Najeriya state 36 muna da wakilanmu na dindindin wanda za ku same shi a gunsu a kai tsaye.
Haka kuma wannan maganin na HIV da na sikila wannan nake ba da shi ake warkewa, gwadajjen magani ne. Kuma wannan maganin a ƙasar Saudiya da ƙasar Nijar da ƙasar Kamaru da Chadi, duk inda kuke a cikin waɗannan ƙasashe in kuka yi magana muna da wakili na dindindin wanda za ku samu maganin nan kai tsaye a gurinsa. ₦6,000 ne wannan jarka guda ɗaya. Amma mai cutar sikilan ya sani ba fa jarkan nan guda ɗaya ce zai sha ta masa amfani ba, sai ya faɗi adadin daɗewar sikilar, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su.
Momi ce. Assalamu alaikum momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da lokal kayan kicin tsakani da Allah.
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12 Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
A taƙaice dai kai ne mutum na ƙarshe da kaga fitarsa. Wane kaya ya saka a jikinsa?
Eh? A'a, wata irin dogon riga ce haka. Irin ta ƙananan kaya haka da 'yan hula a kansa, irin ta gayu.
Ok, shikenan. Dukanmu nan mun san wannan. Kafin ya tafi kun yi wata magana ne da shi?
Wa ni? Na isa? Ta, ai wannan tsinanan ma ina. Yana ganin shine ɗan gaban goshin hajiya. Duk abin da ya faru, ai bai isa shiga wani abu ba ai.
An ce yana da kusumbi.
Na bakin iyaye ba? Ai saboda bakin iyaye wannan kusumbin ya fito a bayansa. Ai ban taɓa ganin tantirin ɗan iska wallahi ranka daɗe irin wannan bawan Allah ba.
Fari ne ko baƙi?
Baƙi ne wulik.
Tambaya ka ne, fari ne ko baƙi? Yes or no?
Ai ranka ya daɗe wallahi a goshin mutum ana samun mutum ya yi haske na sallah, to amma shi gaba ɗaya baƙi ne dilik wallahi.
Ok, baƙi ne kenan. Ok. Wane irin kaya ya sa?
Yawa irin wannan rigar t-shirt haka mai ɗan dogon hannu haka da hula hana sallah, dan ma ba sallah yake ba. Ita ce wallahi.
To shikenan, yanzu duk ma inda yake za mu baza yaranmu ko ina zai shiga a faɗin garin nan dai sai an nemo mana shi. Sannan duk ma inda suka ga wani mai kusumbi yana zagaye-zagaye yana kame-kame za su nemo mana shi su kawo mana shi nan. Eh.
Ya yi daidai. Yanzu na gama kenan.
A kai ka gama komai za ka iya tafiya. Idan muna buƙatar ka zan sa a dawo min da kai.
To ba matsala ranka ya daɗe.
Sai dai kuma ba ko na daidaita sahu ai a samu abin.
Ya dai na ji kana ta kunkuni kai kadai, ba na jin me kake faɗa.
A'a. Wallahi ranka ya daɗe, a ƙafa na taho kuma nake jin wannan.
Allah sarki, baka da kuɗi ke da ka faɗa an je an ɗauko ka. Shikenan, tunda ka zo a ƙafa ba za ka koma a ƙafa ba.
Eh.
Akwai operation da za su tafi nan wajejen ku, ka bari in suka gama kikkin tsawa sai su tafi da kai. Ai nan babu abin da ba ma bayarwa.
Eh.
Idan ma bacci za ka yi a nan, muna da wadataccen wajen bacci mai daɗi, za ka samu ka yi baccinka ka huta, akwai abinci lafiyayye, amma ba za ka iya tafiya ba.
Wannan a'a, ranka wannan na ce ai kafar ta warware.
Ta warware ko? To Allah ya kai ka lafiya.
Wannan mutumin bai to ba matsala.
Eh, eh.
Bai fahimci abin da nake nufi ba amma.
Yanzu kawai saboda mutum ya auri matarka sai kai masa sammako ka tare shi da asuba ka maka masa katako?
Ai nasarar da aka yi ma Allah kawo, ai bai mutu ba. Shine sauƙin abin ma.
Me yasa ka faɗa min?
Kawo, ai saboda na yarda da kai ne, wasan wa nake da shi yanzu ba kai ba. Na san za ka rufa masu yasa na fito da abin da ke ciki na gaya ma komai da komai. Astaghfirullah.
Ka yarda da ni har ka zo ka gaya min. To da can da kake can yaushe rabona da kai, sai yanzu za ka gudo ka zo gurina saboda ka aikata babban laifi ko?
Kawo, to ina zan je? Ba inda ya fi nan. Wallahi na rasa gurin ɓuya ne. Kuma yanzu haka na sani, na tabbatar cewa jami'an tsaro suna nan sun ba suna ta nema na. To kawo, ban na ɓuya ba, ina zan zo?
Shikenan sai ka zo ka ɓuya a nan gidan, saboda idan masu bincike sun zo su samu su kama haddani su haɗa haddani, shikenan ka sa ni cikin tashin hankali.
A kawo, akan me suka ma kai da baka yi laifi ba?
A'a, na yi babban laifi mana. Baka san cewa ɓoye mai laifi laifi ba ne a wajen hukuma? Saboda haka sai ka sa ni cikin garari ko?
To ina zan je kawo? Kuskure fa na riga na yi. Wallahi kawo, na yi da na sanin aikata wannan al'amarin. Wallahi yanzu duk abin ya dame ni. Ni kaina ban ji daɗi ba, a yi haƙuri.
Wai har ma cewa kake ina za ka shiga? Baka tuna da gidan nan ba sai da wannan bala'in ya taso?
Dan abin magana.
A bar magana.
Sanda zuwa. Sanda zuwa.
Malam, na ji maganar da kuke yi.
La ilaha illallah.
Gaskiya zamansa a nan hatsari ne. Gwara ya tattara ina sa ina sa ya tafi.
La. Saboda me? Ina ruwanki? Me ya shafe ki? Me ya shafe ki? Kawu, ka yi haƙuri, na ɗaga harshe. Me ya shafe ki, ina ruwanki? Wannan magana ke ta yan wantaka ta jini. Wannan fa matsayin uba yake a gurina fa, da uwata da shi fa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ke ba dai da kira dinga cewa kaza riga ba zai kawu, ayi haƙuri, na ɗaga harshe.
Au yanzu ka san a'a kaga tsaya.
Babu abin da miki, ba ruwanki. Ba inda zan je ina nan.
Tsaya.
Kawu, ka yi haƙuri. Nan gidan ubana ne nan.
Yanzu ka san da wannan? Ka manta san da ya tafi gidanka ka bashi na taki zai yi noma? Haka ka koro shi ka wulaƙanta shi ya zo yana kuka?
Gaskiya ne. Gaskiya ne, ni ma dai kawai na dai kasa gaya masa ne, amma haka take magana ki.
To amma yanzu dan Allah da kawo, me amfanin tashin tashin na abin da ya riga ya wuce? Wani abu da ya faru nesa nesa kuma zuwa na daga to yanzu kawo abin da sai ka zaba ko ni ko ita. Ni dai gashi a zahiri an san cewa ni jininka ne. Ita mai alaka da an aure ki?
A ya zaɓa dai. Ya zaɓa dai ko kai ko 'ya'yansa. Wannan ai abu ne na 'ya'ya. Yanzu idan ya zaɓe ka ya bar 'ya'yansa, kana da abincin da zaka ba 'ya'yansa ne? Ya zaɓa dai ko kai ko 'ya'yansa.
Na. Wallahi tallahi haka ne.
A'a.
Wallahi magana ki haka take. Kaga, ni ba zan yadda ina zaman lafiya da ni da iyalina ba, ka zo ka janyo mun tashin hankali, ka har haɗa ina ka ina ka ƙara gaba. Wallahi ba zan yadda da wannan abin da ka zo da shi ba.
Kawo, haba kawo. Yanzu ina zan je dan Allah? Yanzu a shawararta akan ta zaka kori ɗanka, ɗanka na cikin ka? Akan ta zaka kori ɗanka na cikin ka ba kawo? Ina zan je? Wallahi kawo ni ba inda na sani. Shi yasa na zo na gaya ma gaskiyar komai da komai. Wannan abu yake sa mutane suke ɓoye gaskiya suke faɗa ba. Allah wallahi irin su ne wallahi tallahi.
To yanzu idan suka zo shikenan sai a haɗa da ni da kai gaba ɗaya sai a tafi da mu.
Kawo, haƙuri za ka yi. Ba za su cin mun ba, ba su isa su cin mun ba. Addu'a nake kullum ka lacar ban hannuna kawo. Ka yi haƙuri, ka bar ni a cikin gidan nan. Ka rabu da ita, kar ka biye mata.
Ko fa ka bar wannan maganar da muke, ko ni in tashi yanzu da kaina in je in sanar da jami'an tsaron cewa ga kama a nan gidan, in ya so su zo su kama ka gaba ɗaya a huta.
A'a ba komai, zan tafi, zan tafi, ba komai, ba komai, ba komai. Amma dai gaskiya ba mun adalci ba. An yi abin da aka yi. Ba komai, na gode.
To, ai shi ne. Na ce kana ji?
Na'am.
Abin da ya faru ɗazu.
To.
Don Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri da abin da ya faru don Allah don Annabi.
Damuwa ta zama dole. Amma dai mu gode wa Allah. Saboda ba mu san bala'in da yaron nan ya je ya rakito da sai dai kwatsam muna zaune mu je ya samu a cikin tashin hankali.
Shi ne. Hakurin ya zo muna zaman lafiya ya jaza mana masifa, gwara daga can yayi can ya je ya tafi.
Ai ni tun da na gan shi wai ya zo gurinmu na tabbatar da cewa akwai abin da ya kawo shi.
A'a.
Zomo ba ta kai abin nan.
Abin da na gani kenan. Fi sabilillah ba shi da mutunci, inda mutunci zai zo gidan nan har ya kalle ka da wannan magana ya jajibo mana wannan masifa. A daga can yayi can mu. Allah ya raba mu da masifa.
Allah dai kyauta.
Amin.
Mu dai Allah ya tsirar da mu.
Daga gaskiya.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yanzu zan je can gidan waɗancan ɗin ko?
Ok to.
Eh.
Za a tafi can?
Eh.
To shikenan.
Na ce to ba wata matsala dai ko?
A alhamdulillah ba ma neman komai a wajenka. Ai kai alal mai gida ne, ai sai dai godiya.
To masha Allah, to madalla, madalla, to masha Allah, to zan je can ɗin.
Eh wallahi sai dai godiya. To mai gida, Allah ya kai ka lafiya.
Eh, zan je to ayyan amin.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Alhaji Iliya. Ita ma babbar yayarka Asabe. Shegiya tsinanniya. Munafuka. Ni na haddasa komai. Saboda ta sa min ido a sabgata. Wannan faɗan da kuka yi kuna zage-zage. Ni na haddasa. Ba ƙaramin aiki ne ba. Na yi aiki sosai. Ko? Na yi aiki. Na yi aiki. Wai mutum ya ce, wai ai magana cewa wai za a tashi sama. To me za ka yi a sama? Ka sauko ƙasa kawai. An ce wai ba mu da kirki. Muna aiki mai kyau.
Abba, ina tunani da mun je daga waje mun jira su ko?
Saboda kan ji yadda take fallasa kanta na abubuwan da ta yi mu.
Ai in ka ji abubuwan take faɗa akwai tabbacin duk ba haka ba ne faru, kawai dai saboda rashin lafiyar ne yasa take tun maganganun nan. Duk ba gaskiya ba.
Kai yaro ne baka san komai ba, duk abubuwan nan da take faɗa ta aikata shi. Tunda sunayen da take kira na gaskiya ne ba na ƙarya ba. Ba abin da bata yi ba.
Alhaji, za ku iya tafiya nan da awa 12 insha Allah. Zan je in ci gaba da gwaje-gwaje, sannan zan turo ma'aikatanmu zo ci gaba da duba ta insha Allah.
To mun gode likita. Husna, sai ku tashi ku tafi gida ko?
Abba, ni ba inda zan je, ina nan tare da ita.
Ni ma zan zauna tun da mu biyu ne a gida.
Ha. To waye zai zauna a cikin ku kenan? Ai ya kamata ɗaya ta tafi gida ko? Kai tashi mu tafi. Mu je. Mu je, mu je, mu je, mu je mu bar su.
Salamu alaikum. Sadaka saboda Allah da Annabi. Allah a taimaka mu. Allah da Annabi a taimaka mu. Na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya dukiya albarka. Taimaka sadaka saboda Allah. Na gode, Allah ya saka. Allah ya biya. Inda wannan ta fito Allah mai da kasira. Sadaka saboda Allah da Annabi. Sadaka saboda Allah.
Uzairu, Wai ina yaya Nasir ne tunda aka wani asibitin na ga bai zo ba.
Na'am. Ha, to ya Nasir din da kai ne ka kai shi airport? Kuma ma ya gaya mun ai ya kira ka.
Tabbas ni ya samu a lokacin, saboda time din yana bacci.
Oh, haka ne. Ashe ni ne na kai shi, gaskiya ne. Ni ne na kai shi. Haka ne.
To ai kin ga jikin nasa ma ya fara kyau, ya ma fara gane mutane.
Ni ce dai har yanzu dai bai fara gane ni ba.
To amma banda abinki, tunda har ya misali yanzu ya gane ni, ya iya gane Husna, ya gane yaransa, ya gane yaya Nasir, ai ina ganin to me ya rage?
Ai wayanda na gane din ma Uzairu, har yanzu ina mamakin yanda na gane su. Sai nake ji kamar a mafarki ne. Ina mamakin yanda wannan abun ya faru da ni. Wace irin matsala ce ta faru da ni haka?
Wa alaikum assalam.
Lantana, ki zo, ana son ganin ki.
Ana son ganin lafiya?
Ke dai ki zo ki yi haƙuri.
A to tunda ta ce it's important ya kamata ki je aiko? Ko in zo in raka ki ne?
A'a, ba sai ka zo ba. Ga wannan.
To malama nurse, ai baki na tambaya ba, ita na tambaya. To.
Me wannan din?
Ha. Zancen gizo ai baya wuce na koki ko? Tunda aka kawo fayil ne na naka.
Ya tattara kayansa ya gudu. Amma mun samu magirbin da ya buge mijinki da shi.
Yanzu kana nufin ka ce min Safiyan ne wannan aika-aika?
Tabbas ya aikata, amma bisa ga dukkan alamu bai saba yin aiki irin wannan ba.
Duk da dai Safiyanu tsohon mijina ne, kuma mijina ya bige. Wallahi ina da tabbacin cewar Safiyanu ko kiyashi baya son ya kashe, ko kadangare wallahi. Kawai dai na san kishi ne aikata shi yin haka.
Mun fahimci hakan. Shi yasa yake gudu yana barin duk wata shaidar da za ta kama shi, yana barin ta a wurin.
To amma me yasa kuka kira ni?
Eh, mun kirawo ki ne ko za ki iya gaya mana ina za mu iya samun sa?
To ai ni yanzu ba zan iya cewa ga inda za a same shi ba, amma dai na san cewar iyayensa sun rasu, kuma ba zai je garinsu ba gaskiya.
Ina ne garinsu?
Mahaifiyarsa 'yar Kaduna ce, mahaifinsa kuma ɗan Funtuwa ne.
Ok. Yanzu kina ganin za mu iya samun sa a Kaduna kenan?
Gaskiya a'a. Sai dai akwai wasu 'yan uwansa a Gwaram, wani ɗan uwan mahaifinsa. Shi ma kuma sau ɗaya ya taɓa zuwa gaskiya.
Ok. To mun gode da haɗin kan da kika bamu. Yanzu za ki iya komawa wajen mijinki. Za mu ci gaba da neman sa. Ko da ba mu je Gwaram ba, za mu san abin da za mu iya yi a kai har mu kai ga kama shi.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Dakta, muna miki barka da zuwa. Maganin
cutar nan mai kare garkuwar jiki.
To shine muke so mu ji, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan?
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta. Shi ya sa ma cibiyar Al-Yusra ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haifuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba. Sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya, za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna godiya.
Lambar mu guda Al-Yusra, mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Abba.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Ya mai jikin?
A sauƙi.
Amma baki ga wacce nake tare da ita ba ne?
Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa Umma.
Sannu da zuwa wa?
Mero.
Wasu na jikin hajiyan kuwa?
Da sauƙi.
Kishiyata.
Bari ki ji. Mero ta dawo gida, ta dawo ɗakinta ne. Don haka ita za ta ci gaba da zuwa tana duba ta. Ke ki ƙoƙari ki koma gidanki.
Haba Abba, mahaifiyata ce fa a kwance. Kuma banda gani ina nan ga Nabila ma, sai a ce a rasa wadda za ta zauna da ita sai wata kishiya.
Kar ki faɗa min magana banza, maganar wofi.
Ina ruwanki? Ke ma ba ga mijinki can yana kwance a asibiti ba? Ki je ki duba shi mana.
Uwata ce fa.
Eh, wata ki fa. Amma ai tana buƙatar addu'o'i da karatu da kuma mutum mai hankali a kusa da ita. Ke ba ga mijinki can a asibiti ba yana kwance, ke ma ki je ki duba shi mana.
A'a. Me ya samu Jamilin, bai da lafiya ne? Tsautsayi.
Wani ne kawai ya same shi da ƙota ya zabga mishi aka. Yanzu yana nan a asibiti.
Subhanallahi. Allah Ubangiji ya bashi lafiya. Alhaji, me zai hana ba za a kira Abu Humaira ba? Ya taho da wa'innan abokanan nashi malamai wa'inda suka zo kwanaki suka yi min addu'o'i a lokacin daban da lafiya?
Insha Allahu kuwa, yanzu nan zan kira shi.
Yawa, a ka ce katinka baya aiki?
Eh, kuma na je kan tancin zan same ka. Waya abin yake ne?
Ah, me namba account ɗinka?
00 712 81234. Ya dai?
An yi freezing ɗin account ɗinka.
Ayo, a sanya zaka freeze account ina, me ya faru? So ni ba ɓarawo ba, ni ba ɗan nafara ba, ni ba ɗan yahu ba. Kaga malam, duk inda za a je ni a nemo min kuɗi, ni a bani kuɗi na, kaji ko? Nan da ka gani nan ko 200 babu a jikina, saboda ina da buƙatar kuɗi. Kuɗi na ne fa, ni na fitare na burana ba sun wahala da na nemo su ba fa.
Ka yi haƙuri, ba laifinmu ba ne. Kotu ce ta ba da dama a rufe maka account kuma da sa hannun kwamishina.
Ko kotu? Ni na ba kotu ajiye kuɗi, ni ba kuna ba ajiye kuɗi ba. Da Allah malam, da Allah, ni wannan wace irin ƙasa ce wannan? Da Allah, wannan irin wulakanci ne wannan. Duk sanda mutum ya ji halale sai ya zo daga cewa ba kaza ba kaza ba kaza. Haba da Allah, wannan wace irin ƙasa ce da Allah? Haba. Inna lillahi wa inna ilaihi, la hawla wala quwwata illa billah. Na kamu.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos, Abuja, Kano, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Jallo kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Ga ta dai ta duba lokaci, lokaci ya ƙure, ta ɗauki jakanta da wayanta. Ku biyo mu dai, muna cikin shirin Arewa Visual Talk Show.
Shiri ne wanda zai dinga zuwa a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗin Arewa Visuals. Shiryawa ba da umarni Hassan Giggs.
Tsaya, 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 tsaya.
Malama, malama, lafiya kuwa?
Kai haƙuri, minti 5 kacal zaka bani.
Kuma mutumin da bai san gaskiya baka da alaka da shi, ka yanke alakar.
Ko mutum ya yarda ko kada ya yarda, duk duniya inda na zaga babu inda ke da ƙarancin wayewa irin Najeriya.
Jarumi Abdul, na san kin san shi. Abdul M Sharif. Ana cewa kuna soyayya, menene gaskiyar magana?
To, kin san ita a rayuwa.
Wa nake gani kamar Abdul M Sharif? Wallahi shine, ku biyo ni. Za a ba da award na best actor. A ce kai da Umar ku biyu kuka rage. Za ka iya ɗaga mai kafa ya ansa award ɗin nan ko ku za ku gwabza tare?
Na ji daɗin tambayar nan dan ba a taɓa min irin wannan tambayar ba tun da nake a wannan masana'anta.
Yawa da Allah dan bani asaf ɗin nan.
Heavy.
Yau Allah lafiya?
Ku kunna kamera mana. Wa nake gani kamar yayi Tijjani Asase? Assalamu alaikum. Yayi Tijjani.
Ke? Daga ina ka?
Ke kin ga makeup ina ma yanzu da na gama. Ko minti 5 ban yi ba.
Ha. Zan yi shigowa?
Bismillah, shigo.
Amal Umar.
Ina da mata biyu da nema.
Masha Allah. Da nema?
Eh mana.
Ta uku?
A ba huɗu aka ce ni ba?
Haka ne amma.
To shine nace biyu da nema.
Eh, biyu da nema ko?
Eh.
To ko za ka iya gaya mana wace ce?
Nake neman?
Eh mana.
A to kuma mun na faɗa wani ya zaga ba.
A ya za a zaga, suna ne ai.
Ni mutum ne mai ƙarfin kishi.
Dan Maliyonawa ya je ina ne? Ya tafi Ilori. Ya je ina ne? Ya tafi Ilori.
Ba na tunanin haka ne. Na fi tunanin kamar da akwai abin da yake faruwa wanda ya fi wannan cakuɗewa.
Na yi imani cewa ba lallai ƙaddarar mu ta zama irin ƙaddarar wasu ba.
Mu 'yan adam ne, duk wani abu da za mu da zahiri muke amfani.
Yanzu shikenan yadda iyayenmu suka yi aure suka haife mu, mu ba mu da wannan ikon kenan.
Amma duk wanda ya tsinci kansa a wannan garin namu, to tabbas wani sashe ne na azaba tun a duniya.
Da mace ta mutu ba ta da miji, gara ta mutu a ɗakin mijinta, shi ne mafi alheri a gare ta.
Allah kai ne mahaliccinmu, Allah kai ne mahaliccin bayinka, a zahal bahas, rabban nas, washfi anta shafi, la shifa'a illa shifa'uka, shifa'an la qadir.
Babu wanda bai san halin da garin nan yake ciki ba. Daga an yi auren budurwa walau bazawara, kai hatta waɗanda ba su ga wannan bala'i a wannan gari ba, sai dai waɗanda suka yi aure daga shekara 17, 15 zuwa yanzu. Kuma duk wanda ya haura wannan shekara ya ce ya ga wannan masifa, to sai dai uwarsa da shi ta zo garin nan.
To kaga kasancewar haka muna cikin wani yanayi mara daɗi, kuma idan ba mu tashi mun yi da gaske ba, abin zai zo fi ƙarfinmu, ko kuma in ce ya ma fi ƙarfinmu.
Ni fa har yanzu zuciyata ba ta daina raya min da sa hannun tsohon nan a wannan al'amarin ba.
Ni ba maye ba ne, hasali ma ni ban yadda akwai wani abu shi mai taba a wannan duniyar.
Wannan gari da ake bayani ba wai iska ce ta abin nan ba fa, cutarwar da take cikin dajin nan aljanu ne da kwankwamai, kuma akwai tarihi mai yawan yawa, duk mutumin da ya shiga dajin nan baya bullewa.
Kuma ni na yi alkawari ko da ni ma zan je ban dawo ba, ko da zan rasa rayuwata, sai na zama silar kawo ƙarshen wannan matsalar ta addabi al'umma.
Wannan tafiyar da kuka himmata ba za ta kai ku ko'ina ba sai sansanin ladama.
Babu inda za mu juya ko da za mu rasa rayuwarmu. Kai gaggawa komawa inda ka fito ko mu mayar da kai. Ko a labarai da ake kirkirowa, labaran hikayoyi, ban taɓa jin labarin garin da yake cikin ibtila'i irin garin ba.
Ina mamakin yadda za a yi matasa su bi wannan hanyar zuwa garin Ɗan Dauna bayan hatsari da masifar da ke hanyar nan yayyawa.
Gaba shiri ne wanda yake ɗauke da abubuwa iri daban-daban. Za mu fara ɗora muku shine a duk ranar Alhamis 11 ga watan 7 2024 da misalin ƙarfe 8:30 na dare daidai akan YouTube channel ɗinmu mai suna UT Ahmad TV. Baya ga haka kuma za mu dinga haska muku shi a cikin tashar mu wato Tauraruwa TV Shakallo. Farin cikin masoya da misalin ƙarfe 8:30 na dare daidai. Masoyanmu da masu sauraronmu, a sha kallo lafiya.
Ja gaba.